Mai zai faru idan Amurka ta yanke shawarar ƙwace Greenland da ƙarfi? Yana kama da labarin ƙage, amma Greenland na kan manyan hanyoyin jiragen ruwa na Arctic, sansanonin sojoji da ma'adinai masu daraja. Tuni Amurka tana da babban sansanin soja a can, kuma Washington ta bayyana a fili cewa Greenland tana da muhimmanci sosai gare su. Ƙasar China, duk da cewa ba su da haɗi da iyaka a Arctic Circle, amma sun kutso kai su ma, abin da ya ƙara tayar wa Amurka da hankali. Sai kuma jita-jita da ke yawo, wata magana na cewa Amurka za ta iya bai wa 'yan Greenland kuɗi masu yawan gaske, daga dala 10,000 har zuwa dala 100,000 ga duk mutum ɗaya don su goyi bayan shigar Amurka. Wanda yawan 'yan Greenland ya kai mutum 57,000 zuwa 60,000. Sai dai babu hujja, babu takardu, jita-jita ne kawai da tunanin dabarun siyasa. A bayan harin da Amurka ta kai wa Venezuela a farkon shekarar nan, Donald Trump ya yi barazana ga ƙasashe biyar, wanda suka haɗa da Iran, Mexico, Colombia, Cuba da kuma Greenland. Gwamnatin Denmark ta ce in har Amurka ta ƙwace Greenland da ƙarfi, to wato ƙarshen nata ne ya zo. Sai dai kuma ana ganin idan kuɗi ba su yi aiki ba fa? Wasu na tsoron cewa ƙarfi na iya shiga maganar, yayin da Arctic ke zama sabon filin gwagwarmayar manyan ƙasashen duniya. Denmark ta ce Greenland ba ta sayarwa ba ce, 'yan Greenland kuwa sun ce makomarsu na hannunsu.